Littafin Aure da Sha'awa kashi na uku. Mubarak wani kissing ya kai mata a baki tamkar da cire mata bakin nan nata. Yadda yake jin sha'awansa yana ƙara tashi, sannan yana jin sha'awar wannan yarinyar da aka aura masa ɗin. Shi dai bai san cewa an masa aure ba, amma yadda yake jin ta nan baya jin cewa zai iya rabuwa da ita. Haka Hajiyarsa ta miƙe gallin gal tana harbin iska. Allah sarki, wanda ya gabata a nan muka dakata. Na gode sosai. Mubarak wani ƙarfi ne ya ji ya ziyarce sa wanda tun da yake a rayuwarsa bai taɓa jin irin wannan ƙarfin a jikinsa ba, sannan kuma bai taɓa jin tsananin sha'awa ta ƙara masa daɗi a wannan karon ba. Yadda yake jin yarinyar nan a jikinsa ya riƙe ta sosai matuƙa. Ita ko Ummul Khairi wani tsoro ne ya kama ta, tana ganin kamar zai mata illa saboda yadda yake riƙe mata jiki gaba ɗaya idan hankalinta ya yi dubu to ya tashi. Amma da yake an mata bayanin duk abubuwan da zai faru, shi ya sa hakan ɗin bai bata wani tsoro sosai ba. Ƙofar ɗakin ɗin na ɗakin da suke a buɗe yake, amma da yake an san cewa idan ya tashi dole zai abubuwan da zai kawo masa sauƙi a cikin zuciyarsa. Shi saka suka nesanta kansu da ƙofar ɗakin ɗin don ma kada su ji abin da zai faru, don komai zai iya faruwa. Aiko ana kai. Da yanzu haka Mubarak so yake ya kashe arna gaba ɗaya. Ita ko Ummul Khairi ƙara biye masa take yi sosai, tana ba sa haɗin kai yadda ya kamata. A hankali Mubarak yawan tashi yana ganin Ummul Khairi a gabansa tamkar a mafarki. Ai wani cacuma da ya kai mata ya kamo ta, babu inda ya dire da ita sai akan wannan gadon asibitin ɗin. A nan ya yi mata rumfa, amma sai dai bai danne ta ba. Yana ganin albarkatun dukiyar fulaninta da suka wani ɗagowa suna masa wani kallon ƙurilla. Babu laifi Ummul Khairi akwai tudun nono sosai wanda dukkan wani ɗa namiji mai lafiya muddin ya kalla wannan nonuwan nata sai ya ji gaba ɗaya gabansa ya faɗi, sannan sai ya ji wani sabon sha'awa ya ƙara shigansa. Hannunsa ya ɗauka ko tsayawa cire mata rigan bai yi ba, ya ga mata rigan ya yi. Wani tsoron shi ne ya ƙara shigan ta ce, anya wannan lafiyan shi kuwa? Duk dai tana daurewa saboda tana so ta kalli iya budurwansa. A hankali ita ma ta ji wani sabon salon yanayi yana ƙara ziyartar ta. Ji ta yi ai kamar ba ita ba. Wani wawan cafka ya kai ma bakinsa a nata ya haɗe yana kissing nata, yana tura mata harshen shi a cikin bakinta yana tsotsa. Haka yake tsotse mata yawun da yake bakinta, ita ma tana biye masa. Ai da ya gama cire mata rigan nan gaba ɗaya sai kuwa ga tsiraran nonuwan ta ko in ce dukiyan fulaninta sun bayyana masa, suna masa marhaban da zuwa wannan fadan nata. Bai san lokacin da Hajiyarsa ta ɗago wando tana faman yin abun da bai yi tsammanin cewa tana da buƙatar yi ba. Ai ko cikin mintuna da bai wuce minti 12 zuwa 13 ba sai ga Mubarak ya dawo tumbur haihuwan uwarsa. Ita ma Ummul Khairi tsirara ya mata haihuwan uwarta. Iya fanti ne kaɗai ya rage a jikinta wanda bai zare mata ba. Ai ko hannunsa da ya kai ya ɗaura a kan fantin nan gaba ɗaya ya jiƙe da ruwanta, don wani gudu ruwa yake a jikinta tamkar wanda aka kunna famfo. Ita ma dama tana matse tana hannu sai dai bata kai shi matsuwa ba, amma yanzu da yake ta samu abokin tarayya ji take yi kamar ba ita ba, ji take yi kamar ta mutu tsabar daɗi. Wai dama haka ɗa namiji yake, wai dama haka romantic yake. Haka Ummul Khairi take ta faɗa a cikin zuciyarta. Ba ta taɓa tsammanin namiji na da daɗi irin haka ba sai da Allah ya haɗa ta da Mubarak, wato abokin yayanta kenan. Su ko iyaye suna waje kowanne he kallon kallon yake ma juna. An yi jigun-jigun ana ta jiran abun da zai faru daga baya. Doctor ne ya zo ya samu Sheikh ya masa sallama ya ce, "Sheikh ya dai?" "Eh, suna ciki dai har yanzu. Dan tun da muka fito babu wanda ya koma." "Yauwa Sheikh, kun yi abin da ya kamata. Saboda gaskiya komawanku ba zai haifar da ɗa mai ido ba.
Saboda na san yanzu haka tun bayan awa ɗaya ya farka, kuma dama in zai farka dole zai farka ne da wannan masifaffiyar sha'awan nasa. Kuma kun ga ga maganin sha'awansa a gefensa. Duk abin da kuka ji dai yana faruwa, da Allah kada kowa ya ce zai sa kanshi. A zo a fara gaya min tukunna kafin nan daga baya sai mu san abin da za a yi. Insha Allahu ma ba wani abu ba ne. Kawai dai abun da zai biyo baya kawai shine bai wuce su yi tarayya na aure ba. Shine kawai abun da zai biyo baya. Saboda haka Sheikh, da Allah a yi haƙuri, kada a tada hankali. Ba damuwa Dakta, insha Allahu za mu yi abin da ya kamata. Allah sarki. Sayyada kuwa da malama suna nan a gefe sun yi jigun-jigun, suna jinjina irin wannan tsananin zalama da kuma sha'awa da yake damun wannan yaron nasu. Abun ɗin ya ɗaure musu kai, wai dama akwai irin wannan sha'awan ɗin a duniya har yanzu? Mutum yana jin sha'awa sai ya zama kamar zai mutu. Abun na matuƙar ba su mamaki har suka yanke shawarar cewa to gaskiya in dai haka ne ya kamata a ce Aina'u ma da Mansura ya kamata a ce su ma an yi musu aure, saboda kada irin wannan abubuwan ɗin ya zo ya biyo baya kuma a zo ana samun wani tsaiko. Gaskiya dai kan ya kamata a ce an yi hakan ɗin. Haka suka yanke shawara akan cewa da zaran an gama da kes ɗin yayan nan nasu, to su ma za a yi musu aure. Kawai wannan shine iya farin bayani. Allah sarki, suna cikin wannan rububin kenan sai ga Nura Abdul ya karyo kwana da motansa. Yana zuwa da sauri ya fito a motan ɗin yana ƙare musu kallo har zuciyarsa na tsinkewa. Yana ɗaukan cewa wani abu ne ya faru saboda ya kalle su a waje ɗaya cunkus. Ai gaba ɗaya bakinsa ne ya fara rawa har idanuwansa sun fara ciccikowa da hawaye. Sayyada ne ta miƙe ta ce, "A'a, haba Nura Abdul, me yake faruwa kuma? Na kalla idonka ya cicciko da hawaye." Jim kaɗan ya yi kamar dai ba zai magana ba. Muryarsa har rawa yake, har da wani sabon i'ina ya fara yana cewa, "Eh, eh, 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 me ya faru ne wai Umma? Na kalle ku a nan kun yi jigun-jigun kun taru waje ɗaya. Kar dai abokina wani abu ne ya same shi." "A'a, ba haka ba ne Nura Abdul. Kawai dai yana can ciki shi da matan tasa. Kuma doctor ya ba mu tabbacin cewa yanzu haka ya yi wake up, ya farka. Kuma komai zai iya faruwa amma mai kyau ne saboda yanzu haka yana da buƙatar matan shi ne a gefensa. To shi saka kowa aka ce masa ya fito." Ajiyan zuciya Nura Abdul ya sauke ya ce, "Alhamdulillah, kuna nufin dai yanzu dai ya farka ko?" "Eh, ya farka tun awa ɗaya ma zai wuce. Kawai dai abin da zai biyo bayan ɗin abu ne mai kyau, shi saka doctor bai ba da daman kowa shiga, kuma shi ma ya ce ba zai shiga ba saboda a ba su lokaci su samu abin da ya kamata." "Ok, a to shi kenan. Yanzu kenan na fahimce ku, ba hali kenan ko ni ma in duba shi kenan ko?" "Eh to ai ka san abin da yake faruwa kuma ka ga an maka bayani. Ba mamaki in ka shiga da ka gansu a wani hali. To ka ga idan abokinka ne ka kai namiji da ɗan uwansa ba wani abu. To amma ka kalli ƙanwarka kuma ai mace ce, kuma yanzu ita matan aure ce. Ka ga bai kamata a ce kuma ka je ka same su a wani hali ka kalli tsiraicinta ba, ko ba haka ba? Tunda ka ga yanzu shi ne ya zama halalinta wanda zai kalle ta a kowane lokaci yake so ya ganta." "Eh, gaskiya haka ne. To shi kenan, ba damuwa Umma. Ni ma bari in zauna a nan ɗin. In na so zuwa anjima sai mu ga abin da hali zai yi." "A to shi kenan, ba komai. Ko kuma dai za ka je ka dawo?" "Eh to shi kenan dai ba damuwa. Bari in je, dama akwai inda nake so na je. Bari in je in dawo insha Allahu." "To shi kenan, ba damuwa." Haka ya sallame su ya shiga motansa ya wuce abunsa. Allah sarki. Gefen Mubarak ko da Ummul Khairi soyayya fa ta yi daɗi sosai. Soyayya ruwan zuma. Yadda Mubarak ya dunƙule Ummul Khairi a jikinsa ji yake tamkar za a ƙwace masa ita. Dan ji yake kamar ya sa ihu saboda yadda yake jin zalaman daɗi. Wani daɗi ne yake ratsa jikinsa har cikin kwanyensa. Ji yake tamkar ya sa ihu. Wani shauƙi ne da yake ji. Ai kuwa bai ankara ba kuwa sai ji ya yi Ummul Khairi ta hau wani ƙoraman jin daɗin abubuwan da suke faruwa Ai bai aune ba kuwa sai ji ya yi ta yi caraf ta cake masa hajjiyarsa, wato wutsiyarsa kenan a hannunta. Ji ya yi tamkar wani filawa ne hannunta ko kuwa a'a auduga ne, ga laushi ga daɗi, sannan ga wani abu na masa zuk-zuk a cikin sharɓeɓiyar buransa da take harbin iska. Ji ya yi gaba ɗaya ta sa shi a wani ƙorama. Ai bai aune ba kuwa sai ji ya yi ɗayan hannun nata ma ya kama ‘'ya'yan ƙwalaƙinsa, wato two ball ɗinsa kenan. Bai san lokacin da ya saka wani ihu ba. Ah, wayyo Allah! Ah, oh, Ummul, ah, wayyo Allah na. Idanuwansa gaba ɗaya sun wani sauyawa, sun wani caccanjawa. Ya rasa abin da zai yi in ban da wani kakaki da wani gurnani tamkar wani zaki a daji ko in ce a dawa, abin da kenan yake. Ita ko Ummul Khairi tana jin daɗi, ko ba komai ta saka mijinta a cikin farin ciki. Ai ko shi ma caraf ya yi ya ɗan sa hannunsa a kan ƙasanta yana shafa mata, sannan ga ruwa inda ke ɓulɓulowa a ƙasanta yana shafa. Ruwan shafan da zai sai ta ce, "Ah, oh, ah, wayyo, ah, wayyo, ah, wayyo Allah, ah, ah, wayyo, ah, ah, ya Mubarak, ah, wayyo Allah ya Mubarak." Haka take wannan irin magiyan. Oh shit, kash, ash, oh, ah, wayyo Allah. Wani ajiyar zuciya ta sauke wanda shi kan shi ya Mubarak ɗinta sai da ya ji wani kala, sai da ya ji wani sanyi a cikin birnin zuciyarsa. Ah, Allah sarki, duka duka nema naku a nan zan dakata, mu haɗu a littafi na gaba.